Wa huwal gafuru, Allah shine mai gafara, al-gafuru, mai yawan gafara. Zaka ji ce gafiru zambi, mai gafarta zunubi. To shi al-gafur ma'anarsa mai yawan gafara. Gafara Allah tana da yawa. Karkaɗe bai tsammani ka ce kayi wa Allah laifi wai ba zai yafe maka ba. A'a, kowane irin laifi kake da shi, kawai ya zama kana neman gafara. Gafara Allah ta yalwaci komai. Wa rahmati wasi'at kulli shay, haka Allah ya ce. Wani mutum cikin bayin Allah, a wata hikaya da hadisi ya kawo, ya kashe mutum ɗai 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 da ya kashe rai 99. Rai 99 ya kashe. Da nan kawai yana zaune sai ce, kai, kisan nan ya isa haka, a gaya mara wajen malamin da zai je ya ɗaura shi akan hanya don ya tuba. Sai aka ce masa, to yanzu kan sai dai ka je gurin malam wani. Ya zo gurin wannan malam, ya sallama, ya shiga, ya zauna cikin nadama. Ya ce, malam, an ce kai ne yanzu ba malami kamar ka, shi yasa na zo ina da buƙata. Mece ce buƙatar ka? Sai ya ce ya kashe mutum 100 ba ɗaya, shi ne ya zo a gaya mar ko Allah zai gafarta ma. Wannan malami sai ce, kai, tashi ka bar inda nake, kar ka jawo masifa da bala'i. Ka kashe mutum 100 ba ɗaya ka ce Allah zai gafarta maka? Tashi, tashi maza. Sai ya kore shi. Ya ce Allah ba zai yafe? Ce maza ka bar guri na, ya za Allah zai yafe maka? Sai wannan mutumin sai ce, to tunda haka ne bari a cike na ɗarin da kai. Sai ya kashe wannan malamin, sai ya cike na 100 cif. Yana nan sai yake tambaya, ya kashe mutum 100, wajen wanda malami za a tura shi don ya samu ya fidda shi a wannan masifan? Za ka ce a wannan sai malam wani. Ya ce na unguwa kaza? Aka ce, ya ce a tun yaushe wani ai an cike na 100 da shi, sai dai wani. Aka ce to yanzu ka je gurin malam wani. Da ya zo gurin shi ya sallama ya shiga, ya ce malam gashi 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 gashi, ya kai shi 100 ba ɗaya, ya zo ya ciki na ɗarin da wani kaza kaza, amma yanzu yana so ne ya ji ko Allah zai yafe mar. Shine sai wannan malamin ya ce a waye isa ya shiga tsakanin bawa da Allah? Ya ce ai ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Ya ce Allah zai yafe maka. Ya ce a wanda gari kai wannan ta'asar? Ya ce gari kaza. Ya ce to maza ka bar garin, ka fita ka tafi gari kaza, akwai bayan Allah na gargara a can, ka je ka haɗu su a can ka bauta wa Allah. Sai ya ƙudura niyyar zai ce wancan garin ya tuba. Bai fa tuba ba, yana nufin sai ya je wancan garin ya tuba daga kisan mutum 100 da yi. Ya kama hanya tiryan tiryan, ya je iyakar garinsu da ya yi wannan ta'asar da iyakar garin da zai shiga. A kan iyakar kawai sai ya faɗi, mutuwa ta zumar. Mala'ikun azaba suka zo suka taru makil, suka ce wannan ai namu ne, saboda haka ku bari mu jaransa kawai yanzu nan ya wuce jahannama, ya je ya girbi abin da ya shuka. Mala'ikun rahama su ma suka zo suka ce a kai, ko ɗaya ba naku ba ne, namu ne. Suka fara musu a tsakaninsu, suka ce, mala'ikun azaba suka ce ai bai tuba ba, bai tuba ba, saboda haka namu ne. Mala'ikun rahama suka ce a ai ya kudura niyyar tuban, in ya zo cikin garin nan ne zai tuba, saboda haka niyya ake dubawa, ku bari namu ne. Suna cikin wannan tattaunawa sai aka turo mala'ika aka ce ka je ka musu shari'a. Tunda yana kwance su auna, su mala'ikun rahama su duba in mafi yawan jikinsa yana garin da zai je, to na mala'ikun rahama ne, na azaba sai haƙura. In kuma aka auna ga mafi yawan jikinsa yana cikin garin da ya baro, to na mala'ikun azaba ne, sai a bari su ɗoransu su kai jahannama. Aka zo aka fara gwadawa, a gwada nan a gwada can, sai Allah ya ce Jibrilu maza maza je ka gurin, mafi yawan jikin bawana yana cikin garin da ya baro, saboda haka matsa, in aka ci gaba da gwajin zai nuna cewa na mala'ikun azaba ne, saboda haka maza ka je ka ɗame ƙasar, ka riƙe waccan ƙasar sai ka buɗe waccan ɗin. Mafi yawan jikinsa ya zama yana cikin garin da zai shiga, saboda haka in an yi haka mala'ikun rahama sai su karɓi ran bawana, saboda haka na karɓe shi tunda ya zo da niyyar tuba. Kaga Allah algafuru ko? Kaga Allah algafuru ko?
To shi ya saka shi Allah kawai yana buƙatar a tuba ne, musamman wannan al'ummar zaɓaɓɓiya, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Wannan al'umma da aka zaɓarwa mutane, aka ce al'umma ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wallahi koya kake, in dai ka tuba, in dai Allah ya maka arzikin tuban, Allah zai karɓi tubanka. Saboda haka muna kira da babbar murya, duk wani mai laifi da ya san shi mai laifi ne, kar ya ɗauka wai yana da laifin da Allah ba zai yafe ba. A'a, ka tuba yanzu nan, Allah zai yafe maka. Ka tuba yanzu kawai, Allah zai yafe maka. Shekaran jiya nake jin wata hikaya, ina zaune haka a gefe ana maganar, aka ce a asibiti wani bawan Allah yana kan gadon asibiti, musulmi ne, ba shi da lafiya, yana kwance. Ala ga alamun zai bar duniya, yan uwansa sai suke laƙana mar kalmar shahada, suna ce masa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, saboda kalma ce in ka cika da ita ka zama ɗan aljanna. A kusa da gadon shi kuma akwai wani ba musulmi ba ne, shi kafiri ne, yana kusa da shi. Shi musulmi na ana laƙana masa la ilaha illallah, shi kuma wannan kafirin da ya ji kalmar kawai cirab sai ya cafka yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wallahi akan gadon nasa sai ya mutu. To kaga bai taba aikin alheri ba fa, bai taba gwada sallah ba, bai taba gwada zakka ko aikin hajji ko wani abu ba, amma arha saboda Allah ya so shi da hakan. Wani ma ake ba kalmar shahadan dan ya cika da ita, shi kuma ya ta zame masa hanyar musulunta. Shi yana nan akan gadonsa zai bar duniya, yanzu ne ya karɓi kalmar shahada kuma ya cika da ita, ya musulunta, an karɓi ransa yana musulmi, ya zama ɗan aljanna. Man kana akiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Ka duba sha'ani na Allah ta'ala. To saboda haka Allah ta'ala da muke gani wallahi mai yawan gafara ne. Shi yasa a duk wani guri sai ka ji algafuru, mai yawan gafara, shine ma'ana algafuru, mai yawan gafara ne shi. Har bayi fa yake gaya fa, ya ce nabbi ibadiya anniya anal gafurur rahim. Ka gaya wa bayina mana, ba su labari, anniya ni Allah, anal gafuru, ni ne mai yawan gafara, arrahimu, ni ne mai jin kai, kar su damu. Wannan ma bata saba. Allah ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Ka gaya wa bayina da suka yi barna kar su ɗebe tsammani daga rahamata, ni Allah mai gafarta zunubi ne ga baki ɗayan saranka kaf. Duk yawan zunubi Allah ya ce zan markaɗe shi mai da shi babu shi, in ya fiye bawa na kuma ran dan lahira kuma in kai shi aljanna, ban damu ba, in ji Allah ta'ala. To saboda haka ƴan uwa mu tuba, Allah zai yafe mana. Mu ci gaba da tuba, mu ci gaba da istighfari. Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. To shine a nan Allah ta'ala ya ce wa huwal ghafuru, shi Allah mai yawan gafara ne, arrahimu, shi Allah mai yawan jin kai ne. Sai Allah ya ce.